Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan majamu'a tamu, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, muna muku barka da warhaka. ‘Yan uwa, alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da ita. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ka kare mu. Tsautsayi da asara, Allah ka kiyaye mu. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi, Allah ka kare mu dan alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sabon sirri mai albarka, insha Allah, wanda kuma aka yi shi, in aka jarraba, za a ji daɗinsa da yardar Ubangiji, insha Allah. Shi ne muka ce bari mu kawo ‘yan uwa domin kowa ya amfana da wannan abubuwa da muke saki. Kuma dama mun yi muku bayani a baya, mun ce abubuwa dai suna nan, kawai dai samun lokaci ko kuma mu ce samun dama shine ba ma samu muna kawo muku akai akai. To, insha Allahu komai dai ya soma yin sauƙi da yardar Ubangiji, kuma za mu yi ta kawo muku su insha Allahu ɗaya bayan ɗaya da yardar Ubangiji. Dukkanin abubuwan da muka sani, insha Allahu za mu kawo muku in Allah ya so ya yarda. Shi ne muka ce, to, wannan dai sirri ne na ɗaurin baki. To, ‘yan uwa, kowa dai ya san ɗaurin baki. Ɗaurin baki ma'ana ka san yanzu al'amurorin sun daddagule kuma ba daɗi gaskiya, sai a hankali. Wani za ka ga ana bin sa bashi, to amma kuma wanda yake bin sa bashi ɗin za ka ga ya fi shi abubuwa da dama. In ya ga dama ma zai iya bar wa wannan kuɗaɗen. To amma me yasa? Sai ka ga ya takura mar akan wannan kuɗin. Kuma shi alhalin wani ibtila'i ne ya haɗu da shi. To, za ka gamu da maigidanka, wa'ansu masu gidan za ka ga suna da adalci kuma suna da kawaici a kan wanda suke sa aiki ko kuma akan yaransu zan ce. To amma wa'ansu fa suna takura musu daga wasu abubuwa sun faru. Za ka ga suna takura musu akan ko da kuɗi ya ɓata ko kuma kuɗi ya dulmiya ko kuma an samu matsala dai, kuɗaɗe sun ɗan ɓata. Haka kuma alhalin ga ibtila'in da ya faɗa ma. To kai kuma babu yadda za ka yi ka kare kanka a wajensa. Ko kuma duk yanda za ka yi kare kansa ma dai, ka kare kanka, dole sai ka samu mafita. Zai iya ganin a'a, gangancinka ne, a'a, kawai dai sakacinka ne wa'annan kuɗaɗe suka dulmiya suka ɓata, zai iya ganin haka. To wani zai iya ɗaga ma ƙafa ya ce nan da lokaci kaza, kuma lokaci kaza ɗin ba ka samu ba. Ka ga akwai damuwa, akwai tashin hankali. To wannan dai mun yi shi, kuma duk mutumin sai mun yi bayani a kai. Duk mutumin da zai yi aiki akan abubuwa irin wannan, ya zamanto akan gaskiyarka kake yi. Eh, kar mutum dan yana bin ka bashi, alhalin kana da shi, kuma ka zo ka mara wannan aiki. In dai ka mara wannan aiki, gaskiya ba mu bayar ba, kuma ko ka yi ma ba zai yi tasiri ba. Saboda me yasa? Gaskiya al'amarin akwai cutarwa a ciki. Kuma mu kamar yadda muka gaya ne a baya, mun ce duk wanda zai yi cutarwa a cikin wannan majamu'a tamu, to gaskiya ba mu yarda ya yi aiki da shi ba. Ba mu yarda ya yi aiki da shi ba. Wannan dai sirri na ɗaurin baki ne. Kaman duk ko kamar ɗaurin baki haka dai, ko kuma kana so, wato ana bin ka bashi, waɗanda suke bin ka ɗin sun dame ka akan bashin nan naka. To dan Allah, dan Annabi, ka yi wannan. Ka yi wannan sirri mai albarka ka gani kamar yadda ka ga an rubuta shi. Dan Allah ka samu ka yi shi akan ɗin nan. Ka ga abin ban mamaki dan Allah. Eh, dan Allah ka yi wannan sirri ka gani. Wannan inda aka buɗe ɗin nan gashi nan munjaye ɗin nan na ƙarshe, za ka ga an buɗe shi.
Ga nan ma in mutum ya iya ma, wato ma'ana Arabi, zai ga nan an sa suna a cikin mimun ɗin. Ga nan mimun ɗin 'yar, ga nan a tsakiya an sa suna. To a nan za a sa sunan. Eh, ko su nawa ne a sa sunansu a ciki. Da yardar Ubangiji in aka sa sunansu a ciki, shi wannan rami ake binnewa. Eh, rami ake binnewa. In aka yi rami sai a binne. Amma don Allah don Annabi 'yan uwa, a daure a aikata wannan sirri, amma a kan gaskiya muke so a aikata shi, ba wai akan cimma buƙatun mutum ba. Eh, Allah ya ba mu sa'a.